Imam Bukhari an ja da shi saboda me? Yana yaro dan mitsitsi, bai wuce shekara 17 ba, Allah ya mai da shi malamin hadisi. Saboda haka an ja da shi saboda shekarun shi. Imam Bukhari ba Balarabe ba ne. Ya zo ya shiga Bagadad, tsakiyar Larabawa, malaman hadisi waɗanda yake kuraye ne su a cikin hadisi, irin su al'imamu Muhammad al-Zuhali, kamar su harari mutum hadda shi ta zube saboda ƙarfin tasa haddar. Sai kawai ga wannan ɗan yaro ya shigo, kuma har ana ce mishi Amirul Mu'minina a hadith. Sai suka koma su ne mai izgilanci, sai suka ga shi bai isa ba ma su zauna da shi. Sai aka samu malaman Islamiyya, sai aka zuba musu hadisai 100, aka rikita hadisai 100, kowa aka ba shi 10. Aka ce, ku je ku samu mara kunyan nan, wani mutum ne min biladil ajam, daga garin Gwarawa, kai kaji ma garin Gwari ya zo, kuma sannan ya zo nan Bagadaza, garin Larabawa, kuma wai shekarar shi 17, wai ana ce mishi Amirul Mu'minin a hadisi. Ku je da Allah ku ce ku karanta mishi waɗannan hadisan. To kun ga tun daga nan malamansu sun yi musu famfo. Saboda haka sun tafi ne da kallon reni, kallon bi'ahu, wato sai an haɗa irin shi biyu sannan zai zama ahu half. Suka je suka ce, mun ji an ce kai ne amirul mu'minin a hadisi ne. Ice eh, haka aka ce. Ya san eh, haka aka ce. Wannan ya kalli wannan, to mun zo da wasu hadisai ne muke so da Allah mu karanta a gabanka mu ƙara tabbatar da abubuwa. Ya ce bismillah. Suka ce mu 10 ne, kowa yana ɗauke da hadisai 10. Suka ce bismillah. Sai wannan ya fara, haddathana fulanun qala akhbarani fulanun qala anba'ani fulanun kaza kaza an kaza an rasulillah. Sai gama sai ce ban sani ba. Sai su tuntsire da dariya. Ba kama san wannan ba, tuntsire da dariya. Duk suka gama. Ce kun gama? Suka ce ya ce abin da nake nufi da ban sani ba shine ban san su haka ba. Ma'ana malaman hadisi kwakwalansu digital ne, in ma abin daidai ne a karɓa, in ba daidai ba ne kuma ba zai shiga ba gaba ɗaya. Saboda haka daidai ne to daidai ne na sani, ba haka yake ba to ban san shi ba. Ya ce abin da nake nufi ban san su haka ba. Sai suka ce to dai da gaske ne kai Amirul Mu'minin ne, mu jiya suke ce hadisi na uku da wane ya ja, isnadin shi shine yake ɗauke da matanin hadisi na takwas da wane ya ja. Hadisan yadda suka kawo su ma a haka a birkicen suna zaunan ko ya haddace a haka yanzu yanzu, sannan ya biya shirya musu gaba ɗaya. To kun san me ya faru? Gaba ɗaya sai suka rikice su ɗaliban, sai suka ce wallahi sun yadda shi Amirul Mu'minin ne, kuma wallahi duk garin nan ba wanda zai iya yin haka, har malamansu da suka turo su. To kun san me ya faru? Sai suka watse wa malaman, sai suka yi tawaye daga malaman. Wannan abin ya ja al'imamu Zuhal ya samu ciwon zuciya, bai warke ba har sai da ya rasu. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Amma ina son ku gane suwa ake nufin almusallamu lahum. Yanzu su Bukhari an ja da su. Bayan Imamul Bukhari ya rasu da kusan shekaru 500, sai wani malami ya taso wanda ana ganin bai gaza Bukhari a ilimi ba, shine al-Imamu Daraqutni, Malam Umar. Da ya karanta littafin Bukhari, saboda a zamanin shi ba wanda ya kai shi karatu, sai ce wannan hadisin ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Ya zo yi al'ilzamat wata tabbu, ya bibiyi al'imam al-Bukhari, ya ciyo wasu hadisai, ya ce duk ba daidai ba ne, saboda ƙarfin ilimin shi a zamanin shi. Mutanen ba su gamsu ba, amma an rasa wa zai ja da shi. Sai bayan da ya mutu da kusan shekaru 300 aka zo aka samu al'imamu Ibn Hajar al-Asqalani, ya zo a muƙaddimar shi wadda ya sanya wa Irshadus Sari ta Bukhari, ya biya bai wa Daraqutni amsar waɗannan kaf. Daga lokacin ne ake ce mishi Solicitor General of Imam al-Bukhari da Senior Advocate of Imam al-Bukhari, wato babban lauyan Imam al-Bukhari. Duk abin da ka tuhumci Imam al-Bukhari ba haka ba ko, sai Ibn Hajar ya cewa baka fahimta ba ne, saurara ka ji ga yadda abin yake. In ba ku manta ba, makon da ya wuce muna karatun Bukhari a cikin Fathul Bari, daidai babin zakka, akwai inda Imam al-Bukhari ya kawo hadisi.
Malamai suka zo, wannan ya ce wannan hadisin babu hujja a ciki, wannan hadisin bai da alaka da abin nan. Ibn Hajarin da yake shine babban lauya, Solicitor General, senior advocate of Imam al-Bukhari, ya bincika sai ya ce a ba haka abin yake ba, ai ga yadda abin yake, ai ga yadda abin yake. Imam al-Bukhari ya kulla babi ne, amma sai bai kawo hadisin da ya amsa babin keke da keke ba, amma sai kawo hadisin da ya bayyana formula, ka'idar da ake raba irin wannan zakkar. Sai zama yin haka kuma ya fiye kawo hadisin da ya dace da babin kai tsaye. Shi yasa sai da muka jinjina wa Imamul Bukhari a wannan.